ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Jama'a, mu gaggauta tuba ga Allah Maɗaukaki. Mu yi gaggawa wajen tuba ga Allah Maɗaukaki, mu nisanci kowace bid'a da kuma zalunci. Mu yawaita tunanin mutuwa.
Mu yawaita tunanin cewa akwai wani lokaci yana tafe, wa kullu atin qaribun, kuma duk abin da aka ce zai zo kamar ya zo ne. Akwai wani lokaci yana tafe, lokacin rabuwa da duniya, lokaci na baƙuntar lahira, kuma lokaci na komawa ga Allah Maɗaukaki. Mu yawaita tunanin mutuwa aƙalla sau 5 a rana, don Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Anas bin Malik, hadisi na 1421, yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Uzkuril mauta fi salatika", ka riƙa tuna mutuwa a cikin sallarka. Aƙalla kana yin sallah sau 5 a rana, kenan a samu kana tuna mutuwa aƙalla sau 5 bisa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, "Fa innar rajula idza zakara al-mauta fi salatihi fa hariyun an yuhassina salatahu." In dai mutum yana tuna mutuwa a cikin sallarsa, to wannan mutumin akwai fatan zai kyautata wannan sallar. Wanda duk yake tuna mutuwa a cikin sallarsa, to babu shakka wannan mutumin ana masa fata zai kyautata sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa salli salata rajulin la yadhunnu annahu yusalli salatan gairaha." In za ka yi sallah, ka yi sallah irin ta mutumin da baya tunanin zai sake wata sallah koma bayan wannan. Magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙa tuna mutuwa a cikin sallarka, kuma in za ka yi sallah, to ka yi sallah irin ta mutumin da baya tunanin zai yi wata sallah a bayanta. Kuma haka ne wallahi, don kuwa babu makawa dole a samu akwai wata sallah ta ƙarshe a rayuwarka. Kai baka santa ba, Allah kaɗai ya sani. Don haka shi musulmi kullum a shiri yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu cewa in dai mun tsaya sallah to mu riƙa tuna mutuwa. Har kuwa in muna tuna mutuwa aƙalla sau 5 a rana, to za a samu ibadanmu tana yin kyau, kuma za a samu muna ƙoƙarin tuba ga Allah Maɗaukaki. Don haka yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya kira mu a ƙarshen Suratul Munafiqun. Ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum."
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Gaba fa, wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني، فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Sai ya ce, "ولن
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah Maɗaukaki ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu", ya ku waɗanda suka yi imani, "la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah." Kada ku yadda dukiyarku ta shagalar da ku, haka nan ‘ya'yanku, hidimar iyali ta hana ku zikirin Allah Maɗaukaki. Kada ku yadda neman dukiya da kuma kulawa da iyali su hana ku tuna Allah tabaraka wa ta'ala. Wa man yaf'al zalika fa ula'ika humul khasirun. Waɗanda suke aikata haka, waɗannan su ne masu hasara, Allah shi kare mu. Wa anfiqu mimma razaqnakum, kuma ku taimaka da dukiyanku.
Ku taimaka da dukiyar da muka baku, arzikin da muka baku, min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku, fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Sai mutuwar ta zo, sannan ɗayan ku ya ɗora nadama, yana roƙon Allah, ya Ubangiji, ina ma ka jinkirta min wani lokaci na kusa, a ɗan bani wasu mintuna in samu damar yin sadaka, in samu damar kasancewa cikin mutanen kirki. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah maɗaukaki ya ce baya jinkirta ma wani rai idan ajalinsa ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Allah bai taɓa jinkirta ma rai muddin fa lokaci yayi. Babu wani mutumin da zaka samu wanda zai gaya maka cewa ya san ranar da zai bar duniya. Tun da baka sani ba, kamata yayi a ce a kullum kana cikin shiri. Don ku Allah ya tabbatar da cewa in mutuwar ta zo babu jinkiri, dole sai an tafi. Da dama muna fahimtar cewa Allah ya taɓa jinkirta mutuwa ga Annabi Musa. Wannan wata fahimta ce da muka yi kuma kuskure ne. Babu shakka hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Riwaya ta Abu Huraira da kuma Abu Zarril Gifari, hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3407. Yana Sahihu Muslim, hadisi na 2382. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ursila malakul mauti ila Musa, an aiki mala'ikar mutuwa zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Amincin Allah ya tabbata ga Annabi Musan da shi mala'ikan mutuwa ɗin. Kada ka ce sunar mala'ikan mutuwa Azra'ilu, wannan bai inganta ba, babu ko shakka, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a cikin Albidayatu wan Nihaya a mujallar na farko shafi na 50. Babu shakka wannan sunan bai inganta a cikin ayar Ƙur'ani ba, kuma bai inganta a hadisin manzon Allah ba. Yaya Allah Maɗaukaki ya kira shi a Ƙur'ani? Malakul mauti. Yaya Annabi Muhammad ya kira shi a cikin hadisansa? Malakul mauti. Manzon Allah ya ce, Ursila malakul mauti ila Musa. An aika mala'ikar mutuwa zuwa ga Annabi Musa. Sunansa kenan. Wa kana malakul maut ya'ti nasa ayyanan. Manzon Allah ya ce a wannan lokaci mala'ikan mutuwa yana zuwa ga mutane ƙiri-ƙiri, mutum yana ganinsa zai zo amshin ransa. Kana gani mala'ikan zai taho da nufin ya amshi ranka. Wannan mala'ika da ya tafi ga Annabi Musa, falamma ja'ahu qala, sai ya ce masa, ajib rabbaka, ya Musa, ka amsa kiran Ubangijinka. Wannan hadisi da dama mun san shi. Hadisi ne muttafaqun alai, yana cikin riwayar al-Imam al-Bukhari da kuma riwaya ta Imam Muslim, Allah ya ji kansu. Mala'ikan mutuwa ya taho ga Annabi Musa alaihi salam, ya ce masa, ya kai Musa, ka amsa kirar Ubangijinka. Falatama Musa alaihi salamu aina malakil mauti. Manzon Allah ya ce da jin haka sai Annabi Musa ya kwaɗa wa mala'ikan mutuwa wani mari. Fafaƙa'aha, nan take ya tsiyayar da idanunsa guda. To ko kai ne fa, mala'ikan mutuwa ya zo maka ƙiri da muzu ya ce yana son ka amshi kiran Ubangiji, ai da wuya ka ƙyale shi ko? Faraja al-malaku ila Allah ta'ala, mala'ikan mutuwa ya koma ga Allah Maɗaukaki. Faƙala, ya ce masa, innaka arsaltani ila abdillaka la yuridul mauta, ka aike ni zuwa ga wani bawanka, wannan bawa naka kuma bai son mutuwa. Wa qad faqa'a aini, gashi nan ya huda min ido. Mala'ikan ya ce, wa laula karamatuhu alaika, in ba dan darajar da wannan mutumin yake da shi a wajenka ba, la shaqqaqtu alaihi, da kuwa na kuntata masa a lokacin fitar rai. Wannan abin da ya yi min, da kuwa sai ya ɗanɗana kuɗarsa a kansa. Amma saboda na san wannan bawa naka yana da daraja a wajenka, wannan shi yasa kawai zan sassauta mishi.
Faraddallahu ainahu, sai Allah ya mayar masa da idonsa. Wa ƙala, ya ce masa, to ga saƙo, ka sake komawa ga Annabi Musa, ka ce masa ga saƙo daga wajen Allah Maɗaukaki. Ya tashi kuwa ya iso ga Annabi Musa, yana zuwa ya ce, na iso da saƙon Allah Maɗaukaki. Annabi Musa ya ce, menene saƙon? Ya ce, Allah ya ce, faƙulil hayata turidu, wato rayuwar kake so, duniyar ce kake so, shi yasa kamari mala'ikan mutuwa. Fa in kunta turidul hayata, to idan duniyar kake so, fa ba yadaka ala matni thawra, ka samu bijiminsa, fatansa, ka ɗora hannunka a kai. Fama tawarat yaduka min sha'aratin fa innaka ta'ishu biha sana. Gashin da hannunka ya rufe, to kowane gashi guda na baka shekara ɗaya a madadinsa. Sai ka ƙirga adadin gashin da tafin hannunka ya rufe, yawan shekarun da aka baka kenan ka yi a duniya. Mala'ika da ya taho ga Annabi Musa ya bashi labari, ƙala, sai Annabi Musa ya ce masa, summa maza? Da shike annabin Allah ne, yana da fahimta, yana da basira. Gashi dai shekarun da aka bashi suna da yawa, ka gwada ɗora tafin hannunka a kan fata ta saniya, ka gwada ƙirga gashin da ke ƙarƙashin tafin hannunka, nawa za a samu. Kowane guda ɗaya Allah ya ba mu Annabi Musa shekara guda a madadinsa. Bahaushe ya ce zara bai barin dami, komai daɗewa shekarun nan za su ƙare. Nan take Annabi Musa ya tambaye shi, summa maza, bayan adadin waɗannan shekarun kuma sun ƙare, me zai faru? Mala'ikan ya ce, summal mautu, zan dawo, mutuwar dai. Ƙala, sai ya ce, fal'ana, to yanzu a zo a amshiran. Fal'ana min qaribin, a amshiran nawa a yanzu. Da dama akwai 'yan bidi'a waɗanda suka musanta wannan hadisin na Annabi Muhammad. Aljahamiya, aqida ta Mu'tazila, sun musanta wannan hadisi wanda ko ya inganta daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai sun yi musu martani. In ka duba Sharhu Sahihi Muslim, littafin al-Imam Nawawi, a mujallar na 8 shafi na 124, da Fathul Bari, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, a mujallar na 6 shafi na 493, da Umdatul Qari, littafin Al-Hafizul Aini, a mujallar na 8 shafi na 214, za ka ga maganganu da malaman sunna suka yi, musamman magana ta Ibn Khuzaima, Imamu Ahli Tauhid, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa, shekararsa 1118 da mutuwa yanzu. Ibn Khuzaima, wanda ake masa laƙabi da Imamu Ahli Tauhid, ya yi wa 'yan bidi'a martani game da musanta wannan hadisin na manzon Allah. Ya ce babu ko shakka wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Ya ce haza i'tirabu man a'ama Allahu basiratahu, wanda duk yake kawo cikas ga wannan hadisin mutum ne wanda Allah Maɗaukaki ya makantar da basiransa, amma muddin kana da basira za ka fahimci hadisin nan bai saba ma hankali ba. Wa ma'anar hadithi sahihun, kuma ma'anar wannan hadisin ingantacce ne, hadisin bai saba hankali ba, sannan kuma bai warware wani sashi na aƙida da musulunci ya zo da shi ba. Ya kafa hujjoji kamar guda uku. Ya ce na farko, inna Musa lam yab'ath Allahu ilaihi malakal mauti wa huwa yuridu qabda ruhihi hina izin. A lokacin da Allah ya tura mala'ika ya taho ga Annabi Musa, bai yi nufin ya amshi ransa a wannan lokacin ba. An turo shi ne kawai, wa inna ma ba'asahu ikhtibaran wa bala'an, saboda ya zamanto jarabawa kawai ga Annabi Musa alaihi salam. Ba wai Allah ya turo mala'ikan dan ya amshi ran Annabi Musa ba ne. Falamma ja'ahu, lokacin da wannan mala'ika ya iso ga Annabi Musa ya ba shi labari, Annabi Musa ya mare shi. Ibn Khuzaima ya ce kama amara Allah ta'ala khalilahu Bi zabhi waladihi, akwai misalin haka game da tarihin annabawa. Misali da tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya umarce shi ya yanka ɗansa. Shin ya yanka ɗan? Ai bai yanka ba. An yi umarni ne ga Annabi Ibrahim, umarni na jarabawa gare shi, ba don ana nufin ya yanka ɗan ba. Sannan walam yurid in ba a zalika, Allah ya turo mala'ika da wannan umarni ga Annabi Musa ya gaya masa cewa Allah ya aiko shi, don haka ya amsa kiran Allah, bi ma'ana lokacin mutuwarsa ya yi. Walau arada an ya ruha Musa alaihi salam, da a ce ya yi nufin ya amshi ran Annabi Musa, da dai a wannan lokaci da mala'ikan ya taho ya zo ne da saƙon cewa ya amshi ran Annabi Musa, ai bai yiwuwa mala'ikan nan ya koma ba tare da ya tafi da ran Annabi Musa alaihi salam ba, ko da kuwa ya kai ga marin mala'ika ɗin. Wannan magana ta Ibn Khuzaima gaskiya ne. Marin da Annabi Musa ya yi wa mala'ika bai hana mala'ikan ya amshi ran Annabi Musa alaihi salam, da dai ya taho da umarnin Allah ne akan ya amshi ran. Tunda bai ɗauki ran ba har ya koma ga Allah Maɗaukaki ya kai ƙara, ya nuna cewa ba da umarnin ya amshi rai ya zo ba. Don haka kuskure ne ka ce Allah ya jinkirta mutuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Babu hujja ga wannan hadisi akan cewa an mala'ikan mutuwa ya jinkirta amsan ran Annabi Musa, illa dai abin da hadisin yake nunawa, Allah Maɗaukaki ya turo mala'ika don ya zama jarabawa ga Annabi Musa alaihi salam. Za a jarabce shi kamar yadda aka yi jarabawa ga Annabi Ibrahim. Ya Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa. A lokacin da ya tasan yanka ɗan, Allah Maɗaukaki ya dakatar da shi. Kun ga ashe Allah yakan yi umarni na jarabawa ba da nufin a tabbatar da abin da ya yi umarni a kansa ba. Wannan aƙida ce ta Ahlus sunna. Hujja ta biyu, ya ce kanat latma mubaha inda Musa, marin da mala'ika ya samu a wajen Annabi Musa ba laifi ba ne, halal ne ga Annabi Musa ya mari mala'ikan nan. Me yasa aka ce halal? Iz ra'a adamiyyan da kala alaihi, don ko ya ga ɗan adam ya shigo gidansa. Wala ya'lamu annahu malakul mauti, kuma bai san cewa mala'ikan mutuwa ba ne. Wa qad abaha rasulu sallallahu alaihi wa sallam, gashi Annabi Muhammad ya halalta, hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 6888, da Sahihu Muslim, Kitabul Iman, Kitabul Adab, hadisi na 44. Hadisin yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 1417, da kuma hadisi na 2289, da Sahihul Adabil Mufrad, littafin al-Imam al-Bukhari, hadisi na 1068. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lawittala a rajulun fi baitika, da dai za ka ga wani mutum ya leƙo gidanka, fa hazaftahu bi hasatin, sai ka ɗauki tsakuwa ka jefe shi, fa faqaqta ainahu, sai ka huda idon wannan mutumin. Manzon Allah ya ce ma kana alaika junahun, baka yi laifi ba. Kun ga kenan marin da Annabi Musa yawa mala'ika bai yi laifi ba a karantarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce har in ka ga wani mutum ya shigo gidanka, ya leƙa gidanka babu izini, wannan mutumin dan ka jefe shi har ka masa rauni baka yi laifi ba. Anas bin Malik ya ma ba da misalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya aikata haka nan. Wani lokaci yana sallah, sai ga wani mutum yana leƙe, manzon Allah ya zaro kifiya ya koyi saitin idon wannan mutumin, Allah ya nufe shi da ganewa, nan da nan ya kauce. Kun ga ashe da kuwa ya tsaya Annabi Muhammad da ya huda idonsa shi ma. Don haka abin da Annabi Musa ya yi bai saba makarantarwan annabawan Allah ba, ya ga mutum ne a cikin gidansa kuma bai san annabin Allah ba ne. Ya za a yi ka ce annabi bai san mala'ika ba kai? Ya za a yi ka ce annabi bai san mala'ika ne daga wajen Allah ba? Wannan ba abin mamaki ba ne.
Ga misali da Annabi Ibrahim, hal ataka hadisu dayfi Ibrahim.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Iz dakhalu.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون.
Faraga.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟
Fa aujasa minhum khifa.
فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Ibn Khuzaima ya ba da misali da labarin Annabi Ibrahim wanda yake cikin Qur'ani. Allah Maɗaukaki ya ba da labarin, ya ce hal ataka hadisu dayfi Ibrahim al-mukramin, ko labarin bakin Annabi Ibrahim ya iso maka? Bakin Annabi Ibrahim masu daraja su ne waɗannan mala'iku da suka zo masa. Izdakhalu alaihi, lokacin da suka zo, faqalu salama, qala salamun qaumun munkarun, faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin. Da ganin baki, Annabi Ibrahim nan da nan yayi gaggawa ya tafi ya kama wani ɗan saniyansa ya yanka. Babu mai liyafa irin Annabi Ibrahim, mai daraja bako. Mutum nawa ne a wannan zamani yake yanka saniya saboda bako? Annabi Ibrahim da ganin baki ya tafi ya yanka saniya, aka dafa aka kawo, faqarrabahu ilaihim, ya matsa da abincin wajensu. Ƙala, ya ga ba su ci, yake tambayansu ala ta'kuluna, shin ba ku cin abinci? Da ya ga ba su ci ba, fa aujasa minhum khifa, lokacin ne ya fara jin tsoron su. Qalu, da suka gane cewa Annabi Ibrahim yana tsoro, sai suka ce la takhaf, kar ka ji tsoron mu, wa basharuhu bi gulamin alim. Suka yi masa albishir da cewa zai samu haihuwan ɗa, wani ɗa mai ilimi. Ibn Khuzaima ya ce walau alimahum, da a ce Annabi Ibrahim ya san mala'iku ne, lakana min al-muhali an yuqaddima ilaihim ijilan li'annahum la yat'amuna. Ba zai yiwu a ce har ya tafi ya yanka saniyansa ya dafa, ku duba ɗawainiyan, ya kawo ya gabatar da su gare su ba. Inda ya san mala'iku ne ba zai yi ba, don ko ya san mala'iku ba su cin abinci. Ashe ba abin mamaki ba ne don Annabi Musa bai san cewa mala'ika ne ya zo masa ba, tun da rikida ya taho a siffa ta mutum. Ibn Khuzaima ya ce wa qad ja'a al-malaku ila Maryam falam ta'rifuhu. Mala'ika ya tafi ga Maryam, gyatumar Annabi Isa. Allah ya ba mu labari a cikin littafinsa, mala'ika ya taho ga Maryam amma bata gane shi ba. Walau arafathu lamasta'azat minhu, da ta gane mala'ika ne da bata nemi tsarin Allah game da shi ba. Wa qad dakhala al-malakani ala Dawud alaihi salam. Mala'iku sun shigo ga Annabi Dawuda, mala'iku guda biyu suka zo a siffar mutane. Da suka zo fi shibhi adamiyyin yahtasimani indahu, suka kawo ƙara wajensa suna muhawara. Falam ya'rifhuma, Annabi Dawuda bai gane cewa waɗannan mala'iku ba ne. Wa qad jaa Jibrilu alaihi salatu wassalamu ila sayyidina Muhammadin rasulillah. Shi kansa Annabi Muhammad, mala'ika Jibrilu ya rikida ya taho ma Annabi Muhammad a siffa ta ɗan adam. Ya zo ya masa tambaya, wa sa'alahu anil imani falam ya'rifu. Ya zo ya masa tambaya, akhbirni anil islam, manzon Allah ya bashi amsa. Akhbirni anil iman, manzon Allah ya bashi amsa. Akhbirni anil ihsan, manzon Allah ya bashi amsa. Ya tambaye shi game da tashin kiyama, yake cewa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda ake tambaya bai fi mai tambayan sanin amsa ba. Sai da mala'ikan ya tafi, kafin nan Annabi Muhammad ya gane ashe mala'ika ne ya taho masa siffa ta ɗan adam. Yake cewa maza ku nemo mun wannan mutumin. Sahabbai suka ce mun yi dama, mun yi hagu, mun shiga duk inda muke tamanin mutumin nan ya shiga, ba mu same shi ba. Da muka zo muka gaya masa, sai ya ce wallahi mala'ika Jibrilu ne, bai taɓa rikida ya taho min a siffa irin wannan ba sai wannan karo, don haka yasa ban gane shi ba sai da ya tafi. Ashe ba abin mamaki ba ne don an samu wani annabi bai gane mala'ika ba a lokacin da ya rikida ya taho a siffa ta ɗan adam.
Waɗannan su ne hujjoji da suke nuna cewa labarin bai saba tunani ba, magana tana da tsawo. Darasi mafi girma wanda muke samu game da wannan kissa ta Annabi Musa, ana nuna mana komai tsawon zamani mutuwa tana tafe ga ɗan adam. Don haka yasa Annabi Musa a lokacin da mala'ika ya taho da labari Allah ya ce, ka ɗora hannunka a kan fatan saniya, an baka adadin gashin da hannunka ya rufe, kowane gashi yana madadin shekara guda. Sai ya ce me zai faru bayan sun ƙare? Saboda Annabi Musa ya sani komi yawansu za su ƙare. Don haka darasin shine komai daɗewa da ɗan adam zai yi a duniya don yana son rayuwa, akwai ranar da sai ya batta. Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت، حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah shike da rinjaye a saman bayinsa. Wa yursilu alaikum hafaza, Allah yana aiko muku mala'iku masu kiyaye ku, mala'iku da suke rubuta ayyukanku na safe daban, na yamma daban, ana rikodin duk abin da kuke aikatawa har zuwa mutuwanku. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Lokacin da mutuwa ta zo, to manzanninmu suna amsan ran wannan mutumin da ajalinsa ya ƙare. Allah Maɗaukaki ya ce kuma waɗannan mala'iku ba sa sakaci wajen bin umarnin Allah Maɗaukaki. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq. Sannan a mayar da mutane zuwa ga Allah majibincinsu na gaskiya. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Ku sani hukunci yana ga Allah kuma shine mafi saurin masu hisabi. Wato Allah Maɗaukaki yana hisabi ga bayi a cikin takaitaccen lokaci a ranar tashin kiyama. Sayyiduna Usman bin Affan, sahabin Annabi Muhammad, wata rana ya shigo ma Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ba shi da lafiya. Ya tambaye shi, kaifa tajiduka, ya kake jin zuciyarka? Ciwon ya tsananta. Qala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, abinda nake ji a zuciyana a wannan lokaci, ina jin wato anni mardudun ila maulayal haq, lalle na kai gaban da za a mayar da ni zuwa ga Allah majibinci na na gaskiya. Sayyiduna Usman ya ce, haka kake ji a zuciyanka? Ya ce, haka nan nake ji. Sai ya ce, tifta wallahi ka ji daɗi. Wanda ya kai gaba irin wannan na mutuwa har yake fatan haɗuwarsa da Allah, to wannan mutumin ya yi kyakkyawan ƙarshe. Akwai hadisin Sahihu Muslim, hadisi na 2684. Shuraihu ibn Hani tabi'i ne. Wata rana ya ji Abu Huraira yana ba da hadisi, hadisin da bai kama hankalinsa ba, hadisin da ya razana shi matuƙa. Hadisin ya firgita shi, nan take ya tashi, da bakinsa yake ba da labari ya ce, fa'ataitu Aisha, sai na tafi wajen matar manzon Allah Aisha, Allah shi ƙara mata yarda. Faƙultu, ina zuwa sai na ce, ya ummal mu'minin, ya ke uwar muminai, sami'tu Aba Huraira, na ji Abu Huraira yadhkuru an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisan, yana faɗin wani hadisi daga manzon Allah. Na ji Abu Huraira yana faɗan wata magana kuma yana jingina ta ga Annabi Muhammad. In kana kazalika faqad halakna, in kuwa abinda Abu Huraira ya faɗa ɗin nan ya tabbata, to babu shakka dai mun halaka. Hankalina ya tashi. Sai Aisha ta ce, innal halika man halaka bi qawli rasulillah. Wanda ya halaka shine kawai mutumin da ya halaka ta faɗin manzon Allah. Wa ma zaka? Me kaji Abu Huraira ya faɗa wanda ya tada hankalinka?
Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Na ji Abu Huraira yana cewa wai Annabi Muhammad ya ce, wanda duk yake son haɗuwa da Allah, to Allah ma yana son haɗuwa da shi. Wanda kuwa yake kin haɗuwarsa da Allah, to Allah ma bai son haɗuwa da shi. To wannan magana ko in haka ne Annabi ya faɗa, to babu shakka fa babu mai tsira a cikinmu. Walaysa minna ahadun illa wa huwa yakrahul mauta. Ai bai yiwuwa ka haɗu da Allah ba tare da ka mutu ba. Waye cikinmu wanda yake son mutuwa? Dukkanmu muna ƙin mutuwa, kuma an ce wanda duk ya ƙi haɗuwarsa da Allah, to Allah ma yana ƙin haɗuwa da shi. Wannan abin shi ya tada hankali na. Ƙala ta ce, kad qala Rasulullah. Wannan magana da Abu Huraira ya faɗa, babu ko shakka manzon Allah ya faɗe ta. Sai dai walaysa billazi tazhabu ilaihi, fahimtar da kai ita ce kuskure. Fahimtar ka ta saba da abin da manzon Allah yake nufi. Ta ce walakin bari fassara maka abin da Annabi yake nufi. Idza shakhisal basar, a lokacin da rashin lafiya ya tsananta ga mutum har ya kai ga bai iya kifta idanunsa, idansa ya kafe waje guda. Wa hasharaja sadru, idan aka kai ga lokacin da mara lafiya zuwa ƙirjinsa ya makura numfashinsa, ya zamanto numfashi na masa wahala, yana shakuwa, bai iya yin numfashi kamar yadda ya saba. Nana Aisha ta ce waksha arral jildu, idan aka kai ga lokacin da mara lafiya fatar jikinsa ta sandare, gashin jikinsa ya mimmike, babu mai laushi. Ta ce wata shajjatil asabi'u, idan aka kai ga lokacin da yatsu suka sandare, mutum bai iya miƙe yatsunsa. An kai gaban da ɗan adam bai iya sarrafa jikinsa kenan. Fa inda zalika, a wannan lokaci aƙida take aiki a zuciyar musulmi. Idan mutum munafiki ne, wallahi a lokacin yake ƙin haɗuwarsa da Allah Maɗaukaki. Idan mutum mai imani ne, a lokacin yake sha'awan haɗuwansa da Allah Maɗaukaki. Ta ce fa inda zalika man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. A wannan lokaci wanda duk yake son haɗuwarsa da Allah, to Allah yana son haɗuwa da shi, kuma wanda duk yake ƙin haɗuwarsa da Allah, to Allah yana ƙin haɗuwa da shi. An kai gaban da shi kansa ɗan adam ya tabbata dai babu makawa zai mutu. Wannan gaba ita ce lokacin da aƙida take aiki a zuciyar mutum. Ba wai shi zai sarrafa ta ba, ita ce take sarrafa shi. Ashe ba kai ne ma za ka umarci zuciyarka ta so Allah ɗin ba, aƙidar da ka rayu a kanta ita ce za ta sarrafa ka. A wannan lokaci za ka ji kana son saduwarka ga Allah, saboda rayuwarka ka yi rayuwa ne cike da imani. Ka duba Sharhu Sahihi Muslim, littafin al-Imam Nawawi, a mujallar na 9, shafi na 13. Al-Imam Nawawi ya ce wa ma'anar hadisi, abin da hadisin nan yake nufi, innal karahata al-mu'tabira hiya allati takunu inda an-naz'i fi halati la tuqbalu taubatuhu. Kyamatar mutuwan da ake nufi a cikin wannan hadisin yana zuwa ne a lokacin fitar rai. Abin da ya rage shine kawai mala'ika ya zara rai daga jiki. Idan aka kawo wannan gaba, an kawo gaban da ba a karɓan tuban bawa kenan. Fahina izin, a wannan lokacin ɗan adam bai ganin duniya. Don haka inda za ka yi magana da shi, za ka ga bai jin magana ka. Inda za ka ɗauki hannunka ka nuna ma idanunsa, wallahi bai ganin ka, saboda a lokacin bai ganin duniya, babu abin da yake gani illa kawai albishirin makomarsa. Al'imamu Nawawi ya ce fahina idin yubasharu kulla insanin bima huwa sa'irun ilai. A wannan lokaci ɗan adam ana masa albishir ne ga makomar da zai tafi, wa ma u'idda lahu, tanadin da aka yi masa, wa yukshaf lahu an zalika, za a yaye masa yana gani. Fa Ahlus sa'ada, mutanen kirki a wannan lokaci za a nuna musu makomarsu a cikin gidan aljanna. Allah ka samu ne.
Da zaran an nuna musu, yuhibbuna al-mauta, sai su ji ba abin da suke so face mutuwa. Suna son mutuwa wa liqa Allahi, da kuma saduwarsu ga Allah Maɗaukaki. Liyantaqilu ila ma u'idda lahum, saboda su koma ga wancan abin da aka musu tanadi. Wa yuhibbu Allahu liqa'ahum, kuma Allah yana son saduwa da su. Ai fayajzilu lahum al-ata'a wal karama. Wa ahlu shaqawa yakrahuna liqa'a Allah. Mutanen banza kuwa, Allah shi kare mu, waɗanda suka yi rayuwarsu a cikin ta'asa, wallahi ba a ma Allah dabara. Jama'a, mu gaggauta tuba. Wanda duk ya yi rayuwarsa a cikin shakawa, lokacin mutuwa za a nuna masa makomarsa, makoma ce mara kyau. Da ganinta, yakrahuna liqa'ahu lima alimu min su'i ma yantaqiluna ilayhi, sai su kyamaci mutuwarsu saboda sun sani da zaran sun mutu za su tafi ga wancan makoma da suke gani. Wa yakrahu Allahu liqa'ahum, shi ma Allah yana kyamatar haɗuwa da su, bi ma'ana yub'iduhum an rahmatihi wa karamatihi, wa la yuridu zalika bihim. Wa hadha ma'ana karahatihi subhanahu liqa'ahum. Wannan shine abin da ake cewa Allah ya kyamaci haɗuwa da su. Don haka jama'a, ana karɓan tuba ne kafin mutuwa. Ɗan adam shi ke sa mutum, wato shedan shi ke sa wa ɗan adam yawan buri. Mu ringa yawaita buri, muna tunanin kamar mutuwan nan ba yanzu za ta zo ba, muna jinkirta tuba har dai abin ya zo mana farar ɗaya. A Suratul Mu'minuna aya ta 97, Allah Maɗaukaki ya umarci Annabi Muhammad ya ce masa: wa qul rabbi inni a'udhu bika.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Hatta iza jaa ahaduhumul maut.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ka riƙa yin wannan addu'a ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani umarni da ya taho a cikin ayar Qur'ani yana zama umarni ne kai tsaye ga manzon Allah. Idan za a yi wa manzon Allah umarni, to mu muka fi cancanta mu ɗauki wannan umarni, don kuwa mu ne mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko mun tabbata shaiɗan ba zai yi nasara akan manzon Allah ba. Don haka wannan darasi ne gare mu, mu riƙa neman tsarin Allah min hamazati shayatin, game da zunɗan shaiɗanu. Shaiɗan ya taho yana saka maka buri na tsawon rai, yana saka maka tunanin cewa mutuwa ba yanzu za ta zo ba. Allah ya ce ka riƙa yin addu'a kana neman tsarin Allah game da sharrin zunɗe na shaiɗan. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, kuma ina neman tsarin ka ya Allah, kada shaiɗanu su halarce ni fi shay'in min amri, a cikin duka wani al'amari na. Allah ya ce hatta iza jaa ahadahumul mautu, waɗanda suke sakaci su bi umarnin shaiɗan, suna tsawwala buri su ƙi tuba, su ne mutanen da mutuwa take musu farar ɗaya. A lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayansu, ƙala, sai ya ce: rabbi irji'uni, ya Allah ka mai da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, saboda ko na aikata wani aiki na ƙwarai wanda na rage abin da ban yi shi ba a duniya in gyara. Allah ya ce kalla, ba zai yiwu gare shi ba. Allah shi kare mu. Allah Maɗaukaki ya ce ba zai yiwu ba. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Wa min wara'ihim ana nufin wa min amamihim, a gabansu akwai wani shamaki, ba za su dawo duniya ba, an riga an tsare tsakaninsu da duniya har zuwa tashin kiyama. Mutumin da mutuwa ta zo masa shikenan, babu sauran dawowa ga duniya. Al-Imam Ibn al-Jawzi a littafinsa Saidul Khatir, shafi na 205, ya ce yajibu ala man la yadri mata Yabghatuhul mautu, mutumin da duk bai tabbatar da ranar mutuwarsa ba, ai babu wanda ya san ranar da zai mutu. To tunda ko baka san ranar da mutuwa za ta yi ma farar ɗaya ba, wajibi ne a kanka an ya kuna musta'idan, mutum ya zamanto a kullum yana cikin shiri. Wala ya gatarru bishababi, kada ƙuruciya ta ɗebe shi, ai shi yanzu yaro ne, nan gaba za a samu shekaru 50 ko 60 kafin ya mutu. Wala bisihha, kada lafiyar jiki ta ruɗe ka, ka ɗauka ai tunda kana da lafiya ba za ka mutu ba, mutuwa ta masu jinya ne. Ibn al-Jauzi ya ce fa inna aqalla man yamutu al-ashyakh, waɗanda suka fi ƙarancin mutuwa su ne tsofi. Ka yi la'akari da unguwanku, tsakanin matasa da tsofi waɗanne ne suka fi yawan mutuwa? Ashubban, waɗanda suka fi yawan mutuwa su ne matasa. Wali haza yanzuru man yakburu, saboda haka yake da wahala ka samu wanda ya tsufa ɗin. Ka tambayi tsohon unguwanku, shin waɗanda ya yi ƙuruciya da su, ya yi wasan ƙasa da su, a yanzu mutum nawa yake da rai? Da ƙyar a samu mutum 10 cikin 100, guda 90 duk sun mutu. Shi kansa bai tabbatar da zai kai irin wannan tsawon rayuwar ba. Ya ce falhazar alhazara min al-ma'asi fa inna awaqibaha sayyi'a. Don haka ɗan adam yayi hattara game da sabon Allah, don kuwa aqibar ta ba shi da kyau. Fa kam min ma'siyatin la yazalu sahibuha fi habutin abadan. Zunubi nawa ne mutum ya aikata wanda a dalilinsa ya fada wutar jahannama har abada. Wa shiddati faqrihi wa hasaratihi ala ma yafutuhu min ad-dunya, yana mai tsananin hasara da buƙata na a ce ya dawo duniya don ya yi gyara, kuma Allah Maɗaukaki ba zai bashi wannan dama ba. Don haka damar da kake da ita ita ce yanzu, kada ka jinkirta, ka gaggauta yin tuba ga Allah Maɗaukaki. Kuma azabar da mutum zai taras a kabari nafila ce akan ta kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kare mu. A suratul Jafiya Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Walillahi mulku samawati wal ardi, mulki na sama da ƙasa duka na Allah ne. Wa yawma taqumu sa'atu, a lokacin da kiyama take tsayuwa, sa'ar ƙarshe in ta tsaya, yawma izin yakhsaru al-mubtiluna, a wannan lokaci ne mabarnata suke hasara. Allah shi kare mu. Ashe hasarar da mutum zai yi ba zai san kimarta ba sai ranar tashin kiyama. Watara kulla ummatin Jafiya.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Watara kulla ummatin Jafiya, Allah ya ce za ka ga kowace al'umma tana gurfane a gaban Allah. Idan aka tashi a filin hisabi, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafinta. Al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, a yau za a saka muku abin da kuka kasance kuna aikatawa. In ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 4718, Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah yana cewa innan nasa yasiruna yawmal qiyamati juthan, mutane a ranar tashin kiyama idan an fito daga kaburbura duk za a gurfana gaban Allah. Kowa zai durƙusa a gaban Allah akan gwiwoyinsa. Abinda Allah yake nufi kenan da watara kulla ummatin Jafiya, kowane mutum zai durƙusa akan gwiwoyinsa a gaban Allah. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafinta. Kullu ummatin tatba'u nabiyaha, kowace al'umma tana bin annabinta. Suna cewa ya fulanu ishfa, ya kai wane kai ceto gare mu, hatta tantahiya shafa'atu ila nabi, har sai ceton nan ya karasa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa dhalika yawma yab'asuhu Allahu maqamal Mahmud, wannan ita ce ranar da Allah zai bawa annabi muqami na yabo. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari. Wallahi babu lokacin da azzalumi yake sanin cewa zalunci sharri ne sai mutane sun fito daga kaburbura.
Al-Imam al-Qurtubi ya ce mutane za su fito daga kaburburansu suna cikin kishi. Wannan ya samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a tsaya a filin hisabi tsawon shekara 50,000. Ya samu hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma masu imani, Annabi ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 8193, manzon Allah ya ce, ammal mu'minuna, waɗanda suke da imani, hukuncinsu daban ne. Yawmul qiyama alal mu'minina kama baina salatay adh-dhuhri wal asri, tsawon tsayuwar da masu imani za su yi a filin hisabi kamar tsakanin azahar ne da la'asar, an yi an gama. Allah ka sa muna ciki. Amma mutumin banza, tsayuwan da zai yi tsawon shekara 50,000 ne. Wannan daɗewa da za a yi a filin hisabi ga tsananin kishi, sai Allah Maɗaukaki ya ma kowane annabi kyauta, ya ba shi abin da ake kira alkausara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da nasa alkausara, Annabi Musa yana da nasa alkausara, Annabi Isa yana da nashi. To mutane guda biyu babu ko shakka ba su isa ga alkausaran Annabi Muhammad, da azzalimi da kuma ɗan bidi'a. Duk mutumin da ke bidi'a babu ko shakka bai isa ga alkausaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya faɗa a cikin hadisi wanda ya tabbata ingantacce, ya ce, taridu alayya ummatil hauda, al'ummata za su gangaro alkausarana, wa ana azudun nasa anhu, ni ko ina koran mutane wasu saboda ba sa cikin al'ummata na gaskiya, munafikai ne, koransu nike, kama ya zudu rajulu iblar rajuli an iblihi, kamar kai ne kana kiwon awakai, kana kiwon raƙuma, sai ka ga wani raƙumi wanda bai cikin naka, sai ka kori wannan raƙumi. Don haka duk mutumin da ya yi bidi'a wallahi bai isa ga alkausaran Annabi Muhammad. Al-Imam al-Qurtubi a littafinsa at-Tazkira, a mujallar na farko, shafi na 590, ya ce, qala ulama'una rahmatullahi alaihim, malamanmu Allah ya musu rahama, ajma'ina, baki ɗaya malaman sunna, malaman sunna baki ɗaya sun ce, fa kullu man irtadda an dinillah, wanda ya yi ridda ya bar addinin musulunci, aw ahdasa fihi ma la yardahu Allah, ko kuwa ya kirkiro wani abu a cikin addinin Annabi Muhammad, ya kirkiro abin da Allah bai yarda da shi ba, walam ya azan bihi Allah, kuma Allah bai yi izini da wannan abin ba. Baki ɗaya malaman sunna suka ce mutane guda biyu ɗin nan, da mutumin da ya yi ridda da wanda ya yi bidi'a, fahum minal matrudina anil haudi, suna cikin waɗanda ake koran su ba su shan alkausaran Annabi Muhammad, almubidina anhu, waɗanda ake nisantar da su daga gare shi. Sai ka yi mamaki, yanzu ana samun gwamnatin ma da take taimakawa bidi'a, mawadata waɗanda suke taimakawa yaɗuwan bidi'a, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da duk yake bidi'a bai isa ga alkausaransa. Wannan dalili ya sa wani tabi'i da ake kiransa Ibnu Abi Mulaika, Allah ya ji kanshi, yake addu'a yana cewa, Allahumma inna na'uzu bika an narji'a ala aqabina aw an naftina an dinina. Ya Allah, ka mana tsari daga abubuwa guda biyu ɗin nan, abubuwan da za su hana mu isa ga alkausaran Annabi Muhammad. Allah ka tsare mana imanin mu kada mu yi ridda mu bar wannan musuluncin kafin mutuwar mu. Kuma Allah ka tsare mana imanin mu kada mu samu wata fitina a cikin aƙidar mu wacce za ta kai mu ga ƙirƙiro bid'a. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 748 da Sahihu Muslim hadisi na 2793. Kada ka ce Allah sa mu ga annabi. A ai za ka ga annabi. Me ya kamata ka yi fata? Ka isa ga annabi ko? To amma ko kuwa akwai gyara. Allah sa mu ga annabi, addu'an tana da asali? In ka ga annabi sai me? Ga wasu sun ga annabi ya kore su, yana faɗa da kansa. In ma ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2468, yake cewa a arifuhum wa ya'rifuni, ga mutanen sun san ni na san su, thumma yuhalu baini wa bainahum, amma sai a yi shamaki tsakanina da su. Sun ga annabin, annabin ya gansu, amma sai a yi shamaki tsakaninsu da manzon Allah. Annabi yana son kowa ya isa ga alkausaransa saboda tausayi na manzon Allah. Manzon Allah yana sha'awar a ce dukkan al'ummarsa sun tafi aljanna, saboda haka yana kyalewa. Summa yuhalu, sai a shiga tsakanina da waɗannan mutane. Ina tambaya, ina cewa innahum minni, ba kwa ganin su suna cikin al'ummata, ga su da alamar alwala, ga su nan fuskokinsu na haske, hannuwansu na haske, ƙafafunsu na haske. Sai mala'iku su ce innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, kai Muhammad baka san abin da waɗannan mutane suka aikata bayan tafiyarka ba. Don haka wallahi duk aikin da zaka yi ka kiyaye shirka da kuma bid'a. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah madaukake ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake fatan ya sadu da ubangijinsa ya samu ladan aikin shi, falyamal amalan salihan, sai yayi aiki mai kyau. In dai kana son ka samu rabo akan aikin ka, to kai aiki ingantacce. Wanne ne aiki ingantacce? Shine wanda ya dace da sunnar Annabi Muhammad. Aikin da duk zaka yi to ka tabbata ya dace da sunnar Manzon Allah. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada mutum yayi tarayya ta wajen bautar ubangijinsa da wani. Kada a samu shirka a cikin ibadarka. Wajibi ne ka nisanci bid'a da kuma shirka. Wanda duk bai nisanci bid'a ba, wannan mutumin bai isa ga alkausaran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutum na biyu shine azzalimi. Ba ma azzalimin ba, wanda ya taimaki azzalimi bai shan alkausaran Annabi Muhammad. Wanda ma ya taimaki azzalimi. Hadisin yana cikin Sahihu Sunanin Nasa'i, hadisi na 2943, Silsilatu Sahiha hadisi na 52, yana Sahihul Jami'i Sagir. Ka duba Fathul Bari mujallar na 6 shafi na 28. Malaman hadisi da dama sun inganta wannan hadisin. Hadisin Abu Umamat al-Bahili ya ce ja'a rajulun ila Rasulillah, wani mutum ya zo ga Annabi Muhammad, wani mutum ya zo wajen manzon Allah, faƙala sai ya ce ara aita rajulan gaza yaltamisul ajra wa zikra ma lahu? Ya Rasulallah, ga wani mutum nan ya tafi yaƙi, amma niyyarsa ya samu lada a wajen yaƙin, bi ma'ana ya samu ganima da kuma shahara. Me zai samu a ranar tashin kiyama? An tafi yaƙi da shi, amma shi bai tafi yaƙin nan da nufin ɗaukaka kalmar Allah ba, ko da nufin ya samu shahada. Shi ya tafi ne da fatan ya samu ganima sannan kuma ya samu shahara. Mutumin nan yake tambayan manzon Allah me zai samu a ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah ya bashi gajeruwar amsa, ya ce masa la shay'a lahu, bai da kauri. In aka tashi a lahira ba shi da komai. Mutumin yana tamanin ko annabi bai ji tambayan ba ne. Fa'a'ada ha salasa marratin, sau uku yana maimaita tambayan. Ya Rasulallah, mutum ne ya tafi yaƙi, yaƙi saboda addinin Allah, amma nufinsa ya samu ganima da kuma shahara. Sai manzon Allah ya ce bai samun komi. Duk sa'ilin da ya maimaita wannan tambaya, Abu Umama ya ce ya ƙulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la shay'a lahu. Sun maƙala, sannan annabi ya ce inna Allah la yaqbalu min al'amali illa ma kana lahu khalisan wabtugiya bihi wajhuhu. Allah bai karɓan wani aiki sai fa wanda aka yi tsantsa saboda Allah, kuma an yi ne don neman yardan Allah. Wanda duk ya aikata wani aiki da wata manufa a ciki, iyakar rabonsa kenan a duniya, a kiyama ba shi da lada. Ga hadisin al-Imam Tirmizi, Hadisin Ka'ab bin Ujra, Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 614. Ka'ab bin Ujra ya ce, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce min, u'izuka billahi ya Ka'aba ibn Ujra, ina nema maka tsarin Allah ya kai Ka'ab dan Ujra, ina taya ka addu'a saboda matsalar tana da girma. Annabi ya ce ma Ka'ab bin Ujra, ina taya ka addu'a min umara'a, game da wasu shugabanni ya kununa min ba'di, waɗanda za su zo bayan tafiyata. Nan gaba a bayan na tafi za a samu wasu shugabanni, waɗannan shugabanni azzalumai, faman gashiya abwabahum, wanda duk ya tafi ƙofofinsu, wanda haddu har ya isa gare su, fasaddaqahum fi kazbihim, suka yi ƙarya ya gaskanta, wa a'anahum ala zulmihim, ya taimaka musu akan zaluncinsu. To waɗannan shugabanni wanda duk ya taimaka musu, falaisa minni, shi kansa bayi tare da ni, walastu minhu, kuma bana tare da shi. Wala yaridu alayya alhawda, kuma wannan mutumi ba zai iso ga alkausarana ba. Wa man gashi abwabahum, amma wanda ya iya isa ga kofofinsu, aw lam yagsha, ko kuwa da ya gane waɗannan shugabanni azzalumai ne sai ya nisance su, falam yusaddiqhum fi kazbihim, da suka yi ƙarya bai gaskanta ba, walam yu'inhum ala zulmihim, kuma bai taimaka musu akan zaluncin su ba. Ka san mutum azzalumi ne sai ka taimaka masa, manzon Allah ya ce ba ka tare da shi, ba yi tare da kai. Idan ku ka san azzalumi ne sai ka ki taimaka masa akan zalunci, kana iya taimaka masa ta wani fanni, amma abin da ya shafi zalunci ka ki taimaka masa, fa huwa minni, manzon Allah ya ce to wannan yana tare da ni, wa ana minhu, kuma ni ma ina tare da shi, wa sayaridu alayya alhauba, kuma wannan mutumi zai iso ga alkausarana. Wanda ya taimaka ma azzalimi kenan bai shan alkausaran Annabi Muhammad, to bare kuma shi kansa azzalimin, ina ga hukuncinsa? Ka kwatanta da wannan zamani da muke ciki. Mutum ne ya tabbata wannan mutumin azzalumi ne, makaryaci ne, amma duk da haka yake taimaka masa akan zaluncinsa, saboda da'awar cewa ƙungiyarsu guda ta siyasa ko kuwa manufarsu guda, don haka zai iya taimaka masa akan zalunci. Kai kana ɗauka matsalar ƙarama ce, alhali tana da girma a wajen Annabi Muhammad. Shi yasa manzon Allah ya ce maka Ka'ab bin Ujra, ina taya ka addu'a, ina taya ka neman tsarin Allah ya kai Ka'ab bin Ujra game da musiba irin ta waɗannan shugabanni. Kusantan su bala'i ne, wanda ya kusance su bai isa ga alkausaran manzon Allah. In za a yi tsayuwa a filin hisabi tsawon shekara 50,000, haka zai yi wannan tsayuwa da kishi. Allah shi kare mu. Idan za a ce wanda ya isa ga shugaba shine ya samu irin wannan hukunci, to kuma shi shugaban fa wanda ya zalunci ina makomarsa? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ya Ka'ab ibn Ujra, as-salatu burhanu, sallah hujja ce ga mai yinta a ranar tashin kiyama, wasawmu junnatun hasina, azumi garkuwa ne mai ƙarfi game da wutar jahannama a ranar tashin kiyama, was-sadaqatu tudfi'ul khati'a, sadaka tana bishe zunubin bawa. In kana da zunubi ka yawaita sadaka, Allah Maɗaukaki zai gafarta maka. Kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yadda wuta yake kashe ruwa ke kashe wuta. Sai ya ce masa, ya Ka'ab ibn Ujra, innahu, ina maka wasiya ta ƙarshe, ka sani la yarbu lahamun nabata min suhutin illa kanatin naru aula bihi. Babu tsokar jikin ɗan adam da za ta tohu a dalilin cin haram face wannan tsokar wuta ce tafi cancanta da ita. Allah shi kare. Don haka duk mutumin da ya maida sana'arsa haramun, wannan mutumin kamar ya yadda ne makomarsa ta zamanto wutar jahannama. Hadisin yana cikin Ta'liqur Ragib a mujallar na 3 shafi na 15 da kuma hadisi na 150. Don haka mutumin da duk yake yin bid'a bai isa ga alkausaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma Mutumin da yake taimaka ma azzalimi shi ma bai isa ga alkausaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun iso ga rabin karatunmu, amma akwai larura wanda nake fatan za a yi haƙuri. Zan dakata haka. Allah Maɗaukakin sarki ya sa lada cikin abin da na faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Insha Allahu wannan shine masomi game da ziyarata ga 'yan uwa, wanda akwai ziyarar da na yi nufin zan kawo da daɗewa, Allah bai kaddara ba, amma insha Allahu ba da jimawa ba za mu zo za mu gabatar. Ina fatan za a yi min afuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana abin da ya auku na kuskure, Allah ya ba mu ladan da muka faɗa daidai. Ban sani ba ko akwai tambaya kan abin da na faɗa. Idan bai shafi abin da na faɗa ba, tunda akwai malam zai amsa, amma in ya shafi abin da na faɗa, to mai tambaya sai ya tambaya.
Tambayoyi dai da aka kawo waɗanda na riga na bibi su, kuma a gwargwadon yadda na ji karatun da shi malam ya yi, galiban ba su shafi wannan karatun ba, amma kuma akwai abin da suka shafi ɓangare. Malam, akwai yan uwa da yawa waɗanda suke da jin labarin ka kuma suke ta begin zuwanka a Bauchi, sun ta faɗan kalmomi na alkhairi, suna ce suna son ka domin Allah, suna ce suna yi maka barka da zuwa wannan gari namu na Bauchi mai albarka. Malam, suna ta cewa suna yi maka addu'o'i dai da yawa cewa Allah ya taimake ka, Allah ya gafarta ma mahaifinka da yan uwanka wanda aka kashe su a lokacin rikicin da aka yi a Plateau da makamantan irin waɗannan. Allah ya ƙara maka yunkuri da ƙarfin gwiwa da yadda za ka isar da da'awa zuwa kira ga sunna da kalmomi masu kamar irin waɗannan. Sannan su ma waɗansu sun sake rubuto nasu takardun cewa suna neman addu'a a gurinka kai kanka da sauran al'umma waɗanda suke tare a wannan masallaci, domin neman fita daga waɗansu matsaloli da suke ciki ko neman cimma buri akan waɗansu abubuwa na alkhairi waɗanda suka sa a gaba. Malam, dai waɗannan su ne abubuwan da za mu iya wato ambatawa a yanzu, tunda dama ka riga ka ambata cewa kana da mura. Saboda haka waɗannan duka takardu ne waɗanda suka sun shafi waɗannan. Saboda haka muna fata yan uwa musulmi wanda suka rubuto takardu na tambayoyi a wani lokaci su yi ƙoƙari su sake rubutowa lokacin da malam ya samu cikakken yanayi. Mu kuma insha Allah za mu karanta kuma malam zai ansa waɗannan takardu da aka rubuto. Muna ba ku haƙuri, abubuwan da malam ya karanta muna, Allah ya sa masu albarka, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muka karanta. Muna fatan Allah ya sa ma malam ayyukan da ya yi a cikin sikelin na kyawun ayyuka da mu gaba ɗaya. Saboda haka dan Allah muna fata za a yi haƙuri kamar yadda kuka ji ce masomi kenan fa yanzu. Saboda kan sha Allah karim wani lokaci ba da dadewa ba, duka mun riga mun contact da wayan malam, shi ma ya karɓi wayoyin mu. Wani lokaci insha Allah karim za ku ji mun sake kullawa da taimakon Allah da rahamansa, malam ya sake iso wannan Bauchi don yi muna wani wa'azi da faɗakarwa. Assalamu alaikum malam.
Na'am, wato akwai godiya ta musamman da nake so in isar ga shugabanni na wannan gari da kuma 'yan uwa musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi bisa himma da kuke yi wajen tabbatan da'awa. Hakika Bauchi an waye gari tana cikin biranen da muke alfahari da ita ta wajen riko da sunnar Manzon Allah, wanda abu ne wanda gaskiya da dadewa in mun yi mafarkinsa mukan ga kamar ko ba gaskiya ba ne. Yau gashi sai Allah maɗaukaki ya tabbatar mana. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa mu akan sunna, kuma Allah ya mana jagora bisa ga ayyukan da muke yi har zuwa ga gidan aljanna. Sannan akwai 'yan uwa da dama waɗanda muka yi karatu makaranta guda da su, a wasu sama da shekara 23 ba mu haɗu ba, amma haɗuwa ne ta zuciya, wanda sau da yawa nakan ce in kunta lasta ma'i fa dhikiru minka ma'i yaraka qalbi iza ma gibta an basari. Ko da ba ni ganinka, zuciyata na ganinka. Karka matsa akan cewa sai kana tare da mutum sannan ya san da kai. Zuciya ba ta mancewa. Nakan tuna rayuwa da muka yi, kuma nakan yi addu'a Allah Maɗaukaki ya mana gafara, Allah kuma ya ƙara shirya da mu, Allah ya ƙara haɗa kawunanmu.
Kuma na yi ji daɗi ƙoƙari da suka yi har suka ɗauki nauyin tafsirai ana sawa a gidan TV. Daga cikinsu akwai ma'aikatan ma TV ɗin. Alhamdulillah, da dama Allah ya ma rayuwarsu albarka. Kuma ina taya su addu'a, Allah Maɗaukaki ya ƙarfafa imaninsu, Allah ya sa makomarmu ta zama aljanna. Yanda muka haɗu a nan duniya, Allah kuma ya haɗa mu a kiyama. Akwai gayyatar su musamman wacce zan zo mu zauna da su, da kuma gayyata ta malaminmu baki ɗaya ni da ku, shine Malam Isa Pantami. Hakika malami ne mai ƙoƙari ma addini, babu wanda bai sani ba, kuma mutum ne wanda yake muna masa fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ƙarfafa shi akan da'awar da yake, domin mutum ne wanda yake da himma. Ba safai akan samu mutum ma'aikacin gwamnati wanda yake da irin wannan sabga a gabansa kuma ya sa harka ta addini a gaban shi ba. Shi ya haɗa biyun kuma suna tafiya daidai, har ma na addinin ya rinjaye wancan. In ba an faɗa maka ba, baka iya sanin ma ɗan boko ne. To ire-irensu muna fatan Allah Maɗaukaki yawaita mana su a cikin al'umma. Da daɗewa akwai gayyatarsa, da daɗewa mutane sun sha gayyata ta, ina ɗan jinkirtawa saboda in amsa nasu, in fara amsa nashi kai na Malam Isa. Allah bai nufa ba, na dawo daga Maiduguri zan wuce na je gaida mahaifina, a babana shine mai gandu, aboki ne ga mahaifina, Allah ya masa rahama. Na je gaishe shi, sai min dabara ya turo min shugabanni. Suna zuwa suka ce to ba mu rana, da cewa suka yi ma in kwana, na ce a bai yiwa, to na wuce. Wannan dalili yasa zuwa na ya fara kasancewa a nan maimakon gayyata ta Malam Isa, amma ita ma wannan gayyata tana nan, insha Allah ta'ala zan zo. Ƙoƙari dai muke ta yi, kuma yan uwa da suke nan himma su tafi tamu, don wanda yake tare da kai yake karantar da kai addini yau da gobe shine malaminka. A wancan da'awa da muke yi ƙarfafa musu muke, muna taya su addu'a su malamanmu da suke zaune a nan, wanda aikin su kenan karantar da sunna ba dare ba rana. Allah ya musu jagora, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kyautata ƙarshen mu da su baki ɗaya, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.